Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzun nan muke samun labarin rasuwan ɗaya daga cikin waɗannan dattawa da 'yan garkuwa da mutane suka yi garkuwa da shi, wanda ɗaya ne daga cikin jagororin ƙungiyar addini, wato ƙungiyar Izala na wannan ƙaramar hukuma, wanda ya rasa ransa a hannun waɗannan 'yan bindiga, kamar yadda shafin wannan gari ta ayyana. Kuma za a gabatar da jana'izansa, salatul ghaib, wato a fadan garinsu, wato garinsu a nan za a gabatar, kamar yadda kwamiti na wannan wato ainihin gari ta ayyana na ƙungiyar Izala. Za a yi ƙarfe 4 a yau 9 ga watan 6 miladiya 2026. Muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya ji ƙansa, ya yi masa rahama, ya gafarta masa, ya kaɗe dukkanin fitintunu da jarabawa bayan rayuwansa, ya tsare mutuncin iyalansa da iyayensa, ko mu ce iyalansa. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzlahu wa wassid mudkhalah واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Allah Ta'ala ya sa in namu ta zo mu cika da imani. Su kuma waɗannan 'yan bindiga masu garkuwa da bayin Allah, su ci zarafinsu, su ma raba su da rayuwansu. Allah Ta'ala ya mana maganinsu, ya kawo mana ƙarshensu. Idan masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da masu shiryuwa daga cikinsu. Waɗanda suke kangararru, Allah Ta'ala ka yi musu uƙuba irin uƙubar da ta dace da abin da suke aikatawa. Ubangiji Ta'ala ya musu rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.